Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Sankari on the
Wace ce ke aka ganewa? Bayyana mini kanki.
Yallaɓai, sannu da zuwa.
Yawa, sani.
Yallaɓai, me za a kawo maka?
Kawon biryani da ruwa da fawa house da farfesun rago.
To shi kenan, yanzu za a kawo sha.
Na kamu da soyayya ne ban ga zama ba. Rai da ruhi ƙaunar ki sake yin duba. Wace ce ke in ganki in bar kuka? Dan idan kika bar ni zan rayu ne kamar bani ba. Wace ce, wace ce, wace ce? Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure dan Allah kar ki tafi da rabona. Laifi na yi miki zana zo gare ki na tuba. Tunda kin ga akan ƙaunar ki zo ciki yin kuna. Wace ce, wace ce ne? Wace ce, wace ce ne? Wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake. Wace ce ne? Ban san ki ba, kawai yaban ki nake.
Lokaci zuwa lokaci kina zuwa min a mafarki, wani lokacin kamar zahiri, kin sani cikin tunani. Wai wace ce ke? In alkhairi ce, Allah ya samu dace.
Ina bai ga rasitin kuɗin abincinka.
Ok, bill ne?
Eh.
To je ki baran ƙarasa sai. Kin zo?
Wace ce ke a gaza ganewa? Bayyana mini kanki.
Yallaɓai, za mu ɗan gyara wani abu a cikin.
Ok. Abin nan?
Eh.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi, kuma kin sa min jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya, gashi sona da kaifi, kuma na rasa wace ce ke, wace ce ke?
Yallaɓai, an biya kuɗin abinci.
Eh?
An biya ma kuɗin abinci.
Waye biya mu?
Ga ta can.
Mayar mata kice ba na so.
A yallaɓai.
Mayar mata kice ba na so.
Amanti Vocal Mix.
Wace ce ke a gaza ganewa?
Ke ba na ce ki daina bibiya ta ba, ki fita daga cikin harkata?
Ka yi haƙuri, ka zagayo mu shiga mota mu yi magana.
Kina tunanin ni har yanzu sauna ne? Zan dinga bari kina wulaƙanta ni, kina jana kamar raƙumi da akala?
Ba mu da cikakken lokaci, Alami. Kawai akwai sirrin da nake so na sanar da kai.
Ki riƙe sirrinki, ba na buƙata.
A baya lokacin sanar da kai sirrin bai bane, amma yanzu ya dace na sanar da kai wannan sirrin.
Me yasa zan yarda da ke ko kuma na yarda da wani sirri da zaki gaya min? Bayan kin riga da kin ɓoye min dukkanin wani sirri game da ke.
Wace ce ke?
Wace ce ke ban sani ba. Sunanki, daga ina kike bibiya ta, me kike buƙata a gurina, dukkanin waɗannan abubuwan kin ɓoye min, babu wanda na sani.
Yau za ka samu duka wa'innan tambayoyin da wa'inda ma baka nema ba. Shi yasa ma na zo domin na sanar da kai wannan sirri.
Kin ga dakata, bana buƙatar jin wani sirri naki, kamar yadda bana buƙatar komai ya ƙara shiga tsakanina da ke.
Wace ce ke?
Ka yi haƙuri, Al'amin.
Ke ce wacce ya kamata ki yi haƙuri ki fita daga cikin rayuwata.
Na so a ce ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka, saboda kowane lokaci zan iya rasa rayuwata.
Wace ce ke? Na gaza ganewa. Bayyana mini kanki.
Bravo Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi. Kuma kin sa min jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya, gashi sona da kaifi. Kuma na rasa wace ce ke, wace ce ke? Wace ce ke? Na gaza ganewa. Bayyana mini kanki.
Ya yi ciki a'a. Ya haƙuri.
Gani fa zan yi, ai jakar mata ce.
Me yasa?
Gani ba ci ba ba sha ba, gani kawai.
Ki haƙuri. Yallaɓai ne kaɗai yake da hurumin ganin abin da yake cikin wannan jakar.
Gani fa kawai zan yi fa, ba wani abu ba. Gani fa, gani fa. Gani ba ci ba ba sha ba.
Ina jin ka.
Yallaɓai, komai ya tafi daidai.
Me hujjar ka cewa ta mutu?
Na tabbata yallaɓai, harsashai biyu na danna mata.
Ka tabbatar babu wani matsala da zai biyo baya?
Na tabbata ba wata matsala.
Me yasa baka kashe wanda ka ce ka gansu tare ba?
Ai shi ma yallaɓai wannan daga baya mun bige shi da mota. Ba na jin cewa ma zai rayu.
Idan ya rayu fa?
A yallaɓai, ba shi da wata hujja da zai iya gane ni ko ya samu wasu bayanai da zai iya bayarwa a kaina.
Ka bar garin na tsawon lokaci. Sannan jakar da komai ka ba PA.
An gama yallaɓai.
Na da saurayi sakaci da karki, yanzu ana ta yayin sinacin. Wannan shine yanayi yanzu ake ciki.
Abdul yau a gari?
وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي. Ki mai da hankali, addu'a ki ƙara yi, kariya ga masu bakin iyaye. Addu'a ce ki sani, makamin momini, duk wani musulmi idan ya riƙe, Allah ne zai kare shi daga dukkanin sharri masu kullum na firci ko asiri. أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبتي.
Yawwa Musa, to mun duko, gaya min. Me ya faru? Mutane sun ganni sai suke ta kallo na da sauransu.
Abubuwa da dama sun faru wanda ba lallai su yi maka daɗin ji ba.
Ina da fahimta, yi min bayani za su yi min.
Ina ga zai fi kyautatuwa mu shiga ciki sai maka bayanin dukkan abin da yake faruwa.
ناس نحبهم وناس نعزهم وانت مش من ضمنهم، انت أغلى منهم حبيبتي أنا، حياتي أنا.
Kai, yana gani gidan yayi wani iri uwa, mutane ba sa rayuwa a ciki.
Ai ba kama ba ne, ba wanda yake rayuwa a cikin wannan gidan.
Ina babanmu da ummanmu da ƙanwata?
A'a, ai mahaifinka ya rasu.
Mahaifina ya rasu kuma?
So yana kamar kana mamaki bayan kai ake zargi da kisan.
Mahaifina ya rasu kuma ni ake zargi na kashe shi?
Abokanka amo da suke su suka kashe mahaifinka.
Yaushe?
Shakka babu bayan barinka gida da kwana ɗaya abin ya faru.
Ke? Zo nan. Daga ina ke?
Dama Umma ce ta ce.
Umma me? Ba na hana ki yawo ba?
Abin da ya faru tsakanin kai da mahaifinka shi sa ka turo aka sa a kashe shi don kada asirin kai tono. Yanzu haka mutanen gari kai suke zargi da kashe mahaifinka.
A ina zan same su?
'Yan sanda sun iya bakin ƙoƙarin su ta yadda za su gano inda za su gan su. Ba su gano su ba, shi sa ga mutanen gari suna ta kallon ka.
Ta zan kashe mahaifina? Barin gida da na jarfar da na janyo, na tafi ne saboda in bayar da ƙafa. Komai daren daɗewa dole zan dawo. Shi yasa na canza layi da waya ta yadda bana waya da iyayena don kar abin ya shafe su. Ta yaya za a ce ni na kashe su?
Aiko kana buƙatar ƙwararren hujjoji da gamsar da 'yan sanda da sauran mutanen gari.
Daga nan ina muka dosa?
Gari mai nisa kawai sai inda mai ya tsaya. Yi mana, to mu zuba ta man kin tsaya kina kallo na. A, ba na son irin wannan.
Ya haƙuri, takawa ce ya sa insha Allah ka samu sauƙi. Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka yi haƙuri. Insha Allah komai mai wucewa ne. Ɗan tsaka ɗan huta.
Kowa.
A ɗan tsaka ɗan ƙara huta sannan sai ka ɗan ƙara taka. Kaga ƙafa ta yi ma tsami da yawa ne sai sa. Da ka tsaya ka ɗan ƙara huta tukuna. Ka ƙafa ta yi ma tsami.
Masha Allah. Jikin nasa ya yi sauƙi sosai.
A da sauƙi wallahi jikin nasa ga shi ma na ya fara takawa.
Masha Allah, Alamin ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Sunana Dictative kuma Inspector Disha. Na zo kusan sau biyu baka cikin hayyacinka kuma ina son ɗan samu wasu bayanai daga wurinka. Da fatan yau zan samu.
Ok, ba damuwa.
Masha Allah.
Ka ga so a lokacin kana bacci ba ka samu dama in gana ba.
Allah ya ƙara sauƙi. Alamin, za ka iya gaya min menene ya faru?
Wato abin da ya faru dai shine kawai ina tsaye dai tana son ta gaya min wata magana kawai sai wani ya zo ya harbe ta. Da kuma ya zo ya harbe ta sai kuma daga baya je ya ɗauki wasu kayayyakinta haka ya tafi, sai na yi ƙoƙarin bin sa na kama shi. Ina ƙoƙarin kama shi kuma shine sai mota ta kaɗe.
Shin za ka iya ba mu kwatancen wanda ya harbe ta ko kuma wata shaida da za ka iya gane sa?
Zan iya na ga dai a hannunsa nan gefen akwai hoton zanen kunama. Though amma ya sa hula ne ya rufe fuskarsa ya wannan, amma dai na zan iya ganin yana da irin dada haka, gashi kitso haka. Ba zan iya gane exactly wane ne shi ba.
Amma me yasa suke son kashe ta kuma su waye su?
Wallahi ban sani ba.
Wace ce ita?
Ban sani ba.
Ban fahimce ka ba.
Eh, ban gaskiya ban san ta ba saboda ni ban san sunanta ba, ban san gidansu ba, kuma ban da lambar wayarta.
Mece ce alaƙar ka da ita?
Wace ce?
Soyayya muke.
To ta yaya kuke soyayya?
Ita ce take kawai ita ce take zuwa gurina a duk sanda ta yi ra'ayi ta ga dama.
Amma a naka tunanin, me yasa ba ta so ta san komai ka san komai game da ita?
Wace ce ke?
Na yi mata wannan tambayar ban san su adadin nawa ba.
Bayyana mini kai.
Don ko nan gurin da kika gama ma ta a cewa ta zo ne ta sanar da ni wani sirri, to ba ta kai ga gaya min sirrin da za ta sanar da ni ba, kuma sai wannan abin ya zo ya faru.
Amma tsawon wani lokaci kuka ɗauka kuna tare da ita?
Gaskiya mun daɗe ne, za mu kai mun ɗan daɗe gaskiya, almost ina ga zai kai shekara 1 ko something like that dai haka.
Kuma amma baka san komai game da ita ba?
Wace ce ke?
To.
A gaza ganewa.
Gaskiya abin da yake faruwa shine ko da yaushe abin da muke tun lokacin sai ta dinga ce min akwai wani sirri da take so za ta sanar da ni, akwai wani sirri da take so za ta sanar da ni. Don ko a ranar ma tana dab da za ta gaya min wani sirri ne, shine aka zo aka kashe ta.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi.
Alamin. Bata mutu ba.
Bata mutu ba?
Bata mutu ba. Likitoci sun yi yunƙuri domin su ceto lafiyarta, amma har yanzu bata farfaɗo ba.
Kin saka mini soyayya.
To amma me yasa ba za ku yi ƙoƙarin samun bayanai akan ta ko da ta hanyar bibiyar lambar motar ta ba ne?
Ita kaɗai muka samu cikin jini, amma ba mu samu motarta ba.
Kenan bayan sun kashe ta sun kwashe waɗannan abubuwan, daga baya kuma sun zo sun ɗauke motar ta?
Masu restaurant ɗin sun tabbatar min da cewa wasu sun zo sun ɗauki motanta. To shine muke bincike akan haka, shin su waye su?
Wace ce ke? A gaza ganewa.
Ta shigo rayuwata ne a safiyar wata Litinin kimanin shekaru 3 da suka wuce. Da safe.
Wace ce ke? A gaza ganewa. Bayyana mini kanki.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi. Kuma kin samin jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya, gashi sona da kaifi. Kuma na rasa wace ce ke, wace ce ke. Shi so saƙo ne daga zuciya izuwa wata zuciya. Mutum da yake yi da baya saba hakan da kamar wuya. Idan ka so a so ka, idan an so ka, ka so ne gaskiya. Ke ko kin sami ni sasari, kin bar ni ina faman wuya. Kin hana mini in ganki, kin ƙi ki ban dama in zo gake. Gashi kuma ina binki, na rasa ina zan da ke. Wace ce ke, a ina kike, wa zai nuna?
Yaya Alamin. Yaya Alamin.
Me?
Wai wata ce.
Ki ban gaya miki idan na bace a daina tashi na ba?
Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani. Fito, fito.
Ni ma na yi tunani bai tashi daga bacci ba, bari na je kawai, idan na samu time na dawo.
Oh, inna lillahi wa inna. Nurse! Nurse!
Subhanallah, ya faru? Fito, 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 fito.
Wace ce, wace ce, wace ce? Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure dan Allah kar ki tafi da rabona. Laifi na yi miki zana zo gare ki na tuba. Tunda kin ga akan ƙaunar ki zo ciki yunkuna. Wace ce, wace ce ne?
Daga jin sautin muryarta sai na ji matsanancin shauƙin santa ya ratsa zuciyata. A take a gurin na ji ina kwaɗayin ganin wacce ta mallaki wannan muryar.
Wace ce ke na gaza ganewa? Bayyana mini kanki.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi, kuma kin sa min jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya, gashi sona da kaifi, kuma na rasa wace ce ke.
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne.
Wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu.
Za a ɗaura.
Rana ce ta farin ciki da murna a gare mu baki ɗaya.
Babu wanda zai
Ba hanya ce mai sauƙi ba, amma muka biyo ta. Yaƙi ne mai matuƙar wahala, amma a ƙarshe gashi mun yi nasara.
Ko in ce
Ita kuma wannan nasarar ba kowa ne yake iya samunta ba, face sai ɗan baiwa.
Ko in ce alhaya kullaha kina raina, sai da ke babu wata ki
Yau ga ni ga ki a matsayin abokan zama, mutuka raba. Iya mutuwa ce kawai za ta iya raba tsakanina da ke.
Ki sa a ranki, aure da ke an yi an gama lokaci.
Zubar hawayenki na addabar zuciyata, kamar yadda mara lafiya yake azabtuwa da ƙwayoyin cuta.
Aure da ke an yi an gama lokaci.
Idanuwana za su fi muradin kallon murmushinki a maimakon kallon hawayenki. Kamar yadda kunnuwana za su fi nishaɗuwa da tattausan lafazinki a maimakon jin sautin kukanki.
Lokaci ne, muna nan muna jira.
Idanuwana na zubar da hawaye ne sakamakon fargaba. Kada wata rana ka juya min baya ga soyayyar da kake min.
Babu wanda zai
Ina kuka ne domin tsoron wani lokaci.
Masoyiya.
Kada son ka ya tashi daga kaina ya koma kan wata.
Ina mai baki tabbaci akan ki share hawayenki. Domin soyayyarki ta gama cika a ko'ina a zuciyata.
Masoyiyata.
Hatta kai yanayin da ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, kamar yadda ba zan iya yin rayuwa ba tare da ruwan sha ba.
Matuƙar kana raye, kai min alƙawari ba za ka taɓa rabuwa da ni ba.
Na miki alƙawari zan yi riƙo da igiyar soyayyarki kamar yadda Bafulatani yake taka tsantsan da riƙo da igiyar saniyarsa.
Masoyiyata.
Na yi miki alƙawari kuma zan dawwama cikin shauƙin sanki kamar yadda uwa take dawwama a cikin shauƙin ɗanta wanda ta fi so.
Amati Vocal Mix.
Ki bani dama na ciyar da ke kamar yadda uwa take kwaɗayin ciyar da ɗan da take ƙauna.
Haƙƙina ne na baka dukkanin cikakkiyar kulawa. Na kula da kai sannan kuma na tarere ka. Ka bani dama na ciyar da kai kamar yadda nake so na ciyar da kai yanzu.
Ni na fara furta miki tsagwaron ƙaunarki da ke cikin raina. Kamar yadda zuciyata ta fara karɓar baƙuncin soyayyarki. Don haka ni ya kamata na fara ciyar da ke.
Kasancewar ruhina ya gamsu da tsananin soyayyanka. Zuciyata ta cika ta batse kuma da ruwan soyayyanka. Bana buƙatar sauran ciyarwa daga gare ka da ya wuce mararin son baka abinci.
Tun a farkon lokaci da na fara tozali da kyakkyawan fuskarki, na ji babu abin da nake muradi sama da kyakkyawan fuskarki da take haska zuciyata.
Na yi dace, na yi sa'a. Kin yayyafa wa zuciyata ruwan soyayyarki. Kamar yadda ruwan damuna yake sauka da wadataccen ni'ima ga dukkanin tsirrai.
Laili.
Har cikin zuciyata bana buƙatar karɓan abinci daga gare ka, sai dai samun wadatacciyar soyayyarka.
Malam Bara.
Don haka na yarda a ba almajiri abincin nan.
Almajiri, zo ka ɗauki abincin nan.
Rasulullah.
Almajiri, zo ka ɗauki wannan abincin. A yayin da muka ƙura wa juna ido ni da ita, sai kawai na ji na tafi tunanin wai ga ni da ita har mun yi aure, ta zama matata, na zama mijinta.
Gani.
Yi haƙuri da Allah. Wallahi na tafi tunani ne, yi haƙuri.
Amma fa ka samu rai.
Zo ga wannan, ka yi haƙuri. Ina mai neman afuwarka sakamakon baccin da na hana ka yi.
Kada ki samu damuwa.
Wani ɗinki ne na gaggawa na kawo maka. A kuma san raina yau nake da buƙatansa.
Ba damuwa.
Kin sani cikin tunani. Wai wace ce ke? In alkhairi ce. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi.
Ai kuwa bana tunani akwai kalar ɗinkin da zai mun a cikin wannan.
Ok, to kada ki samu damuwa, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, zan yi miki ɗinkin da idan kika sa ke da kanki sai kin kasa gane kanki a madubi.
Ai kuwa zan yi matuƙar farin ciki idan ka cika alƙawari, kasancewa zan je biki na kecere ni.
To kar ki samu damuwa.
Wai kana nufi na iya zama na tafi da shi?
A zai fi kyau dai a ce ki je ki dawo da yamma.
Wace ce ke na gaza gane.
Ok, ba damuwa, bara na je da yamman na dawo.
Bayyana mini kanki.
Rabu Master.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi.
Assalamu alaikum. Da Allah ko in ba damuwa ranke daɗe, zaki iya ɗan bamu lokaci saboda lokacin duba shi yayi.
Ok, ba damuwa. Zan iya dawowa wani lokacin. To, mun gode.
Ranki ya daɗe, ko zan iya ganin ta da Allah?
Alamin kenan. Kamar yadda na gaya maka, ba ta cikin hayyacinta, amma zan iya yin magana da likitocin nan da kwana 2 za a san yadda za a yi sai ka ganta.
Ba damuwa. Na gode yanzu.
Allah ya ƙara sauƙi Allah.
Amin ranki ya daɗe, na gode.
Me yasa Amo da Soke za su kashe mahaifina?
Su ne ya kamata su amsa wannan tambayoyin. Gashi tun daga ranar abin da ya faru har yanzu ba a ƙara jin su ba ko ganin su. Kai kanka tun daga ranar ba a ƙara ganin ka ba sai yau.
Kai da Allah kai baka kunna baka wani karɓa ka riƙe ba mu. Kai ya baka rufe mana ƙofar ba? Ya za ka shigo mana ba sallama?
Yau na fara shigowa inda kuke ba sallama.
Saboda baka ƙyale mu mu ringa warwasa hotel muke zuwa mu karɓa don mu buya ka dame mu. Ka nace mana wanda yake faruwa ne?
Ok, haka kuka ce? To shikenan, zan tafi. In kuka gana kuma shiga rayuwarku ko hana ku.
Nawa ka samu wa'annan
Ma ka san ba a je kasuwa da kuɗi ba, ai za a kwata.
Na gane. Kenan abubuwan da ake faɗa akan ku haka ne.
Ka san addini ya ce wala tajajjasu.
Wala tajassasu ake cewa.
E, ko ma dai me saƙon, ai ka fahimci saƙona.
Ba fahimta ake so ba, kalma in ta zo a Qur'ani ba a faɗar ta yadda aka so. Kuma zan tafi.
Yanzu me kake so? Wani abin kake son da baka? Su ne? Ya kawo ka daga.
Su ne wa?
Budurwarsa ce ta kiransa.
Yau budurwar tasa ta saba kiransa a gabanmu, yana tsayawa ya waya a gabanmu.
Yanzu na gama gaya ma, addini ma ya ce wala ta jajjasu.
Okay.
Yanzu me kake son ai? Wani abin kake son da baka kaware?
Me wannan?
Me wuta ce, bindiga ce, ba ka riga ka gani ba.
A ga inda kuka samu wayannan abubuwan kenan.
Mun riga da mun gama tsara komai. Daga nan zuwa gobe za mu kashe shi. Kawai yanzu abin da ya rage, rago kuɗaɗen mu za ka turo mana da suka rage na wajenka.
Kun yi girman da ba sai an ce kaza za ku yi ba. Ko gana kuma zuwa wani in gaya muku gaskiya ko wani waye ko ma me ku yi.
Za a karɓi wani abin kake so in ba ka karɓa ka wuce.
Eh, ɗansa shi ma mun gama tsara dukkanin abin da ya kamata a kansa. Kada ka damu da shi, shi abokinmu ne yayi. Idan dai har ya kuskure ya faɗa wa shirin da muka shirya masa, ina mai tabbatar maka zai kwana a ciki, kuma dole ko yana so ko baya so sai ya bar garin nan. Eh, babu damuwa. Shikenan.
Ke ni za ka ba wani abun in ware?
Ai ƙur'ani kogi ne, ko ni sai yau na gawau. Sallama salami ya ware kawai. Tsaya mana ka. Za ka karɓo wani abun ne, muna son mai magana, ka fita ka ba mu waje za mu tattauna. Haji, ka fita ka babban diga ya gani. Ya tsaya mutane haka. Mata gaida Aisha. Dagiyan masifa ce da shi. Dagiyan masifa.
Sai na samo su ko ta halin ƙaƙa. Kafin na yi musu hukunci sai na san dalilin da ya sa suka kashe mahaifina.
'Yan sanda sun kasa kamo su kuma sun kasa gane dalilin da ya sa suka kashe mahaifinka.
Ni sai na gano. Yanzu ina mahaifiyata take?
Hajiya, menene yasa zaki sai da gidan nan?
To, wallahi ina son mu sayar ne ko za mu koma can garinmu.
Alhaji, tun da kaga sun sa gidansu a kasuwa za a siyar, ai ka san banza ba ta kai zomo kasuwa.
Haka ne, amma gani na yi kamar nan anguwan anguwa ce mai kyau, nan gaba gidan zai fi haka daraja.
Kawai dai muna fargaba ne kar abin da ya faru da mahaifinmu mu ma ya faru da mu.
Haka ne, amma kiyayewa ta Allah ne. Duk inda mutum ya shiga komai zai iya faruwa da shi a rayuwarsa.
In siya za ka yi kawai ka yi magana. Duk wanda ka ga ya ƙona rumbunsa ai ya san inda toka take tsada. Kuma ba siya za ka yi ba, akwai masu siya da yawa.
Hajiya, idan matsalar rayuwar yau da gobe ne ta sa ku sai da wannan gidan, ki faɗa min. A matsayina na wadda mijinki ya ɗauki ɗawainiya ta a rayuwa na wani lokuta, zan ci gaba da ɗaukar nauyinku idan ba matsala.
Ba komai, kawai dai muna so mu koma garinmu ne.
Alhaji, in gidan nan bai ma ba, ka faɗa min yanzu in je in nemo mai siya ya zo siya gidansu.
Kana nufin sun siyar da wannan gidan?
Tun farko na faɗa maka cewa abubuwan da zan faɗa ba lallai su zama maka masu daɗin ji a gare ka.
Ba tambayan ka ne daɗin abu ko rashin sa ba. Ƙarshen rashin daɗi mahaifina fa aka kashe. Sun siyar ko ba su siyar ba?
Sun sayar da wannan gidan. Wannan ɗakin da muke ciki shine suka kama haya.
Nan ai bai kama da ana zama a ciki ba.
Daga baya ne ya koma haka bayan munanan abubuwan da suka faru.
Kamar me da me?
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبي.
Baya goya marayu. Baya goya marayu. Allah ya ƙara lafiya.
Malam Sadi kenan. Wannan kirarin ne zan biya shi.
Godiya nake Hajjaju, godiya nake.
Malam Sadi Dillali, sai mun dawo.
To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya Alhaji, a dawo lafiya.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا للأبد نكون سوا يا حبيبي.
Tsaya Hajiya. Dawo lafiya. Allah ya taimake ki. Eh! Jirgin sama, ko matan kulle ta san waye jirgin sama. Eh, ko matan kulle ta san jirgin sama. Kai, a dawo lafiya.
Malam Sadi?
Na'am.
Wai Hajiya nake gani a cikin motar Yallaɓai ko mai kama da ita ne?
A'a, me kama kuma? Hajiya ce. Ko akwai wani abu ne?
A'a, babu.
Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Eh, kamar ƙarfe nawa?
Malam Sadi.
To.
Malam Sadi.
Zan kira ka minti ɗaya.
Barka da.
Yawwa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da Allah ka yi haƙuri bisa abin da ya faru jiya na ganin cewa Hajiya na ga ta shiga motar Yallaɓai, nake tambayar kai aka ta shiga motar Yallaɓai. Na kamar ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri da Allah.
Saboda bata gama ta kaba ba ne ko me?
Eh, haka ne.
To, kar ka manta. Lokacin fa da mijinta yake raye, suna hurɗarsu, kuma mijinta bai hana ta ba. Kai meye naka a ciki?
A duba da yanayin kawai mutanen gari abubuwan da suke ta faɗa a kanta, shi yasa nake jin ba daɗi a raina.
Da mijinta zai mutu akwai wasiyar da yayi ne cewan a raba ta da yallaɓai bayan ransa?
A'a, ka fahimce ni Malam Sadi.
Ai ca nake dama sai na saurare ka sannan zaka fahimtar da ni. To, in dai wannan sauraren ne ba zan saurare ka ba. Amma shawara zai fi kyau ka je ka samu Hajiya ku yi wannan maganar da ita. Kar ka manta, ni ɗan kasuwa ne. Ba na shiga harkar da ba ta kuɗi ba. Ka ga tafiyata.
Shikenan.
Yanzu a ina zan samu mahaifiyata da ƙanwata da Malam Sadi? Shi kuma wannan yallaɓan a ina zan same shi?
Ba ni da amsoshin wannan tambayar naka.
Dole ne in nemo su ko ta halin kaka.
Ki tausaya.
Me ya faru? Ka yi shiru baka ce komai ba.
Wannan shine lokaci na farko da na harbi mutum bai mutu ba.
Wai kana nufin bata mutu ba?
Yau kusan wata 3 kenan, amma har yanzu bata mutu ba.
Kuma gashi ka faɗa wa yallaɓai ta mutu.
Wannan shine babban abin da ya tayar min da hankali. Gashi yallaɓai sam baya karɓar uzuri yayin da ya baka aiki.
Yanzu yaya za a yi kenan? Ina za mu je?
Dole sai ta mutu, domin idan bata mutu ba mu zai kashe. Haka tsarin yake.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa. Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya, da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da ɓata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Assalamu alaikum, barkan ku dai jama'a. Ga duk wanda yake da talla ko yake da wata haja da yake so a tallata masa a cikin wannan shiri namu na Wacece, to da kai tsaye ya kira waɗannan lambobin namu domin ƙarin bayani, ko kuma ya turo mana da saƙo ta wannan email addressing namu. Shirin Wacece zai ci gaba da zuwar muku a dukkan ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 a YouTube channel na Sultan Film Factory. Na gode.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin. Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin. Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Assalamu alaikum, barkan ku dai jama'a.
Ga duk wanda yake da talla ko yake da wata haja da yake so a tallata masa a cikin wannan shiri namu na Wacece, to da kai tsaye ya kira waɗannan lambobin namu domin ƙarin bayani, ko kuma ya turo mana da saƙo ta wannan email addressin namu. Shirin Wacece zai ci gaba da zuwar muku a dukkan ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 a YouTube channel na Sultan Film Factory. Na gode.